ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Shi isa aka saukar da sallar tsoro, cewa in za a yi sallah jama'a ka za su zauna tare da liman, sauran su riƙe makami. In an yi da rabin su yi sallama su karɓi aikin wa'annan su yi. An haka ne don a koya mana haka ake ma'amala a duniya. Ba wa Allah irin wannan tauhidin ƙudar ba a yi masa, ba haka ake ba. Akwai balarabe da izo Madina shiga masallacin Annabi, sai ya ce da raƙumi izo, ya ce mai kai masa? Sai ce na bar wa Allah. Sai ce e ƙilha wa tawakkal, ko ma ka sa mata da baibayi sannan ka dogara da Allah. Da baibayi ba zai hana ta komai ba. A tsarin shari'a ana ɗaukan mataki. In za a yaƙi za a tanadi makami, a tanadi guziri, a tanadi abokai mayaƙa. Amma wannan ba shine nasara ba. Da yawa an karkashe wanda suke da makamu. Shari'a haka ta ce kai shine dogaranka da Allah a wannan. In za ka tafi wani gari ka kukkulle ɗakunanka, ka kulle gidanka, wannan bai hana ka tawakkali, sannan ka dogara da Allah. In bai so ba shi a zo a yashe gidan, shi zai kare wannan. In ka je guri ka samu guri kai shimfiɗa ka gare taɗai taɗai ka kwanta, aka ce kai maguwa tana zuwa, ka ce na dogara da Allah, to ba dogaro da Allah kai ba, zaman ƙura Allah ko kuma tauhidin ƙuda ya tsalle ya faɗa ruwan zafi ya ƙone. In aka ce maguwa tana zuwa to ka tashi, ba a yadda ka zauna a gurin ba, domin to za ta iya share ka gaba ɗaya. Ko mutum ya je guri zai sauka a halin tafiya, aka ce kai wannan gurin dai inda ka duba an jima macizai ne suna ta wari giza a gurin, to kar ka ce na dogara da Allah bari in kwanta. Ko ka je za ka zauna bakin wani tafki ka huta, aka ce ai zakoki da damusoci su suke ta kaiwa da kuma a gurin nan, yanzu sa'a kai ba sa, to kar ka tsaya, kar ka ji. Shi yasa shari'a ta ce taimama ma in kana ganin ruwa ga inda yake ka dinga jin kukan zaki da wari gizo su, to ai ka shiga cikin hukuncin rashin ruwa, kar ka ce ai sallah zan yi, ba a wannan, sai ka bari. To shine za ga mutanen mu yanzu yanda suke yi. Yanzu lokacin da aka ce an hana fita da daddare, lokacin da rigingimun nan da shida can bam suka yi yawa, aka hana fita, aka sa 'yan sanda suna dubawa, sai ga mutane an ce watan maulidi ya zo, sai su tara 'ya'yan jama'a su ce maulidi za su, malamai su haɗa a gurin, a kunna fitilu duk gari a cikin duhu, wa'yanda aka sa su tsaron waɗansu ba musulmi ba ne, kuma an ce su hana abin. Idan mutane suka zo su ne suka zo, ba abin da zai hana su yi amfani da iko a kansu. To yanzu wannan abin da muka yi koyi muka yi da Annabi alaihi salamu, ai kaga ba nuna soyayyarsa ba, amma gane shi ba, tunda dai ya ɗauki matakai na yanda ba za a faɗa haɗari ba, ya raye akan haka. An je Badar, Hababu ibn al-Munzir radiyallahu anhu ya bashi shawara cewa inda aka aje sojoji is not a strategic place, ba guri ne na strategy ba, ga yanda za a canja. An je Khaibara inda aka aje sojoji, Muhammadu dan Masalama ta ce mu muna kwari suna tudu, in mun yi harbi ba zai je sosai ba, in suka harbo da ƙarfi zai zo, a canja guri. Annabi sai karɓi wannan, aka canja, aka zo aka yi sallar tsoro. Duk wayannan abubuwan an koya mana ga yanda ake rayuwa. Amma mutum ya ce shi ba ruwansa, ai saboda maulidi muke. Allah haka ya ce zai kare ka a wannan matakai za ka ɗauka. Sai a kunna fitilu, su suna cikin haske, duk sauran jama'a Suna duhu, duk wani abu zai su ana ganin su tukui. Ko mai ta'addancin zai zo, in ka tambaye shi, algafarta malam, da ka ɗebo 'ya'yan jama'a ka gaito jama'a ka ce za ka kwana, shin ma'aikacin SSS na nan gurin wanda yake leƙen asiri, wanda yake intelligence, kun je kun gaya masa za ku yi taron, ya ce muku ai? Shi duk abin da zai faru wallahi ya sani, amma ba za su darata shi ba. Kun je kun tambaye shi? Kun je kun nemi izinin DPO gurin, kun ce masa za ku yi, ya ce ba komai a yi? Kun ce mai civil defense, yan bijilantin nan, kun kai musu deman minti, kun gayyace su su kariya? Haka kurin ake dogaro wai a ce wai ai magana annabi suke. Annabi haka ya rayu ba, ko ba koya yara sanin annabi alaihi salam ba, koya musu yadda ake rayuwa ba. In abin izo ya faru, kowa sai kuka, kuma Allah ba ruwansa da wannan abu. Saboda haka rayuwa annabi sama hankali ake duba ta. Annabi sama babu wani lokaci, ko dare ko rana ko rani ko damuna, duk abin da yake faruwa a jaziratul arab cin awa 24 a hannunsa yake. Ana bi masa diddigi, ana gaya masa, yana ɗaukan matakai yadda abubuwa ba za su faru ba. To haka ya kamata mu musulmi mu zama. Wannan shine dogaro da Allah. Ma mutum ya dogaro da Allah ya je wannan abun ba daidai ba. Eh, assalamu alaikum. Ha?